Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahu Makka na marubuciya Soyayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Afain Dausayi. Tun daga nan Hajiya Indira ta ɗauki alwashin cewa za ta zo Abuja ta zamto kariya ga Bahiyya har sai an samu ƙwaƙƙwaran fahimtar juna game da ɓoyayyen aurensu a gaban Dilshad. A nan bayan sun yi hira kaɗan ta ce ma Bahi, "'Yata, ki je ki kwanta, za mu huta, sai gobe zan shigo inda kike in duba ki." A haka suka yi sallama, Bahi ta koma ɗakinta ta shiga shiryawa bacci ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Ɓangaren su Junnut. Ɓangaren su Junnut kuwa hira Hajiya Indira kawai suka wuni ita da Hizba a can ɗakin su. Ba irin maganganun da ba su faɗa ba. Tsabar diri Hilda har cewa take da ita ce aka mara da sai ta rama marinta. A duk da ma ta ɗan sha mamakin yadda Junnut take ba da labarin tsageranci irin na Hajiya Indira a gaban kakar tasu. Washegari da safe ranar Juma'a ne, don haka tun da Bahi ta farka sallar fajr ba ta sake komawa ba. Ta yi zamanta tana karatun Ƙur'ani tana haɗawa da azkar. Ba ta tashi ba har sanda zaren hasken rana ya faso. Wanka ta faɗa tana mai mutsutsuka mayukan wanka masu shegen ƙamshi ga fatar jikinta cikin tattali da iya tsari. A yau tana jin zuciyarta very light, don kuwa ba ƙaramin nutsuwa ke shigo mata ba. Bayan ta ɗauraye jikin nata, ta ɗaura light blue body towel da wani fari ta ɗaura ɗaiɗai a kanta don yana tsantsame mata ruwan da ke bin sumar kanta. Wani heavy knock ya sa ta isowa bakin door ɗin. Da sauri tana isa ta buɗe ba tare ma da ta tsaya tunanin waye a bakin ƙofar ba. Hajiya Indira ta tarar suka kalli juna, ta yi saurin kau da idanunta don kunya. A ladabce ta ce, "Barka da shigowa, Hajiya." Ba yabo ba fallasa Hajiya ta kalle ta. Bata ce uffam ba, ta maida ƙofar ta rufe ta shigo. Yau doguwar riga ce a jikinta amma ta lulluɓe kanta da mayafi ɗan daidai. Kwalliyar Hajiyar kullum abin burgewa. "Sit down," ta faɗa a natse tana mata nuni da dressing chair da ke gaban standing mirror. A saɗaɗe Bahin ta taho kamar mai jin tsoron taka ƙasa. Silently ta zauna cikin jin sanyi da kunya tana ɗan jan towel ɗinta ƙasa-ƙasa cikin dabara don ya daɗa rufe mata zuwa rabin cinyarta. Hajiya na lura amma bata ce uffam ba. Sanda ta ga ta nutsu tana daga bayanta dab take kallon ta cikin madubi. Bata wani saki fuskar ta ba ta ce, "'Yata, ashe haka kike attending doors ɗinki ba tare da kin rufe jikinki ba? So what in nan sashin mijinki? So what in nan sashin mijinki? To yau zai zamto rana na ƙarshe da zaki ce bakin door da body towel muddin ba muryar mijin naki kika ji ba." Bahi sai ta sunkuyar da kai cikin ladabi da sanyin murya ta ce, "A yi haƙuri Hajiya, insha Allahu ba zan sake ba." Mayukan kan tebur ɗin Hajiya take ɗan dubawa slightly ta ce, "Good. Jiya ba mu samu dama mun yi magana ba, kin gani tsohuwa ce duk na gaji. But yau ya kamata ki san baƙuwar taki ko?" Bahi ta gyaɗa kai sai ta miƙa mata body towel ta ce, "To shafe jikinki kar ya huce." Ta lura Bahi tana jin kunyarta sosai don bata sake ba. Bata damu ba ta shiga tattala ta da slowly. Tana kuma sa ido tana ganin yadda take shafa mai da turare. Tana gyara mata inda bata iya yi da kyau ba. Ita ta warware mata jiƙaƙƙen sumar kanta ta busar da shi da kyau da hand dryer. Sannan ta nuna mata hanyoyi kala-kala na yadda za ta gyara sumar kanta ta yadda zai yi ƙamshi da kyawun gani a step by step. Ita kanta Bahi sanda ta ji a jikinta cewa a hannun gogaggiyar mace take. Sun fi 40 minutes suna gaban mirror, the same hirar jiya da suka yi shi Hajiya ke mata jifa-jifa. Tana ɗan mata gyara da nasiha game da yadda za ta yi tattalin kanta a ƙasaitance. Sai da ta sa ta ta yi dressing ta gani sannan ta kuma nuna mata salon saka kaya daban-daban wajen ƴa mace kala da iri. Bata ƙyale ta ba sai da ta yi mata gamsasshun lectures don tun daga kan yadda ake saka inners, bra, pants, shoes, nighties, ƙananun kaya, manyan kaya da duk irin choice ɗin kalar da ya dace ta sa a lokacin da ya dace da wanda bai dace ba. Choice of pad and make-up, a nan ma ita take sanar da Bahi cewa a kullum idan ta yi wanka safe to maza ta nutsu ta tsara kwalliya ga mijinta. A cewarta maza sun fi ganin tasirin wankan safiyar nan da kuma kwalliyar yamma fiye da na koyaushe idan sun zo hutawarsu.
Ta ce kar ki ɗauka ko everything da za ki yi don ki burge mijinki is much. Ki sa duk abin da zai fito da ke ki haɗu sosai, ba lallai sai za ki je biki ko wani hidima ba. Ta ce ya kamata ki san choice ɗin gwalagwalan da za su dace da kwalliyar zaman gida da wanda za ki fuskanci taro da shi. Make sure that ba ki rage mijinki da komai ba, ta inda duk inda zai ɗago ido ya kalli wata mace sai ya ga bambancin ki da ita. Ko da mijin naki ya nuna bai damu ba, don't just give up. Ta ce shi kwalliya da tsafta da iya magana shi ne kaɗai ke ƙara wa mace daraja a idanun mai gidanta. To ire-iren waɗannan kalaman ta cika mata a brain. Hajiya Indira sai da ta lura Bahi ta gamsu da lafuzan nata. Kafin ta zaunar da ita ta ce ki kalle ni. Kar ki ce za ki na jin kunyata, ki faɗa min duka matsalolinki. Ke ta daban ce, kin ga wanda take matsayin mahaifiyar mijinki ita ce a matsayin mahaifiyarki. Kin san ko babu komai za ta na jin nauyinki ko? Ba komai Ara za ta iya ɗaura ki a kai ba sabida ita ma mace ce mai kunya da kawaici. Ba komai Ara za ta iya ɗaura ki a kai ba sabida ita ma mace ce mai kunya da kawaici. Hakan kuma zai iya cutar da rayuwar aurenki. You see this family, ba ƙananan mutane ba ne, so ki ɗauka ba aure kawai ba, har da yaƙi kika zo yi. You have get up and be a woman, not a girl, kin ji? Already na san sun gaya miki kina da ajiyayyiyar kishiya ko? Bahi dai shiru tana ɗan sauke asirtaccen ajiyar zuciya ta ce, ai na sani, she is the girl I slapped. Kuma na faɗa ma Ara jiya cewa yarinyar sam ba ta da ɗa'a, don haka har yau ke ce tamu. Ni kuma ni ce sabuwar mahaifiyarki. If Ara is your big mom, then I am your small mommy. Can I call me that? Bahi ta gyaɗa kai ta ce yes, small mom. Hajiya ta yi murmushi, babu batun jin kunyata. Ki faɗa min duk abin da ya shige miki duhu, ni zan zauna tare da ke har na tsawon wata guda, so ki nutsu ki ba da haɗin kai domin ki yi abin da ya dace, kin ji ni ko? Cikin sanyin murya da nutsuwa ta ce na ji, small mom. Hajiya ta sake yin murmushi ta sa mata albarka. Suka rabu. Bahiya ta yi zamanta a ɗakin tana jirwayen maganganun Hajiya a zuciyarta. Ita sam bata fara ma tunanin kasancewar zaman wannan auren ba. But right now sai ta ji ƙarfin gwiwa da kuma nauyin fuskantar abin da ke gabanta. Kamar yadda small mom ɗin nata ta faɗa. Anty Murja bata cika shiga damuwar Bahi ba, ita ma tana da jan aji kusan irin na Khaldun Sa'ud. Maganar ma wuya yake mata most of time, amma sam bata da wulaƙanci. Dan ta san ta ɗan girmi Bahi sosai, so they keep a very respectable relationship. Kowa na ba da kowa girmansa. Jifa-jifa takan ja Bahin a jikinta tana daɗa wayar mata da kai sosai. Dan Bahi ta nuna maitarta a kan irin tsarin dressing ɗinsu, musamman irin na Hausawa. So kwana biyu idan ta zo, Anty Murja tana nuna mata style kala-kala a Instagram da yadda za ta yi wankan materials, leshina da atamfofi daidai da zamani. Yau zuwan Hajiya Indira ya cika sati guda a gidan, to sabida presence ɗinta ya sa Junnu takan yi kwana biyu ba su haɗa ido da Bahi ba. Dan a koyaushe Hajiya ta gamu da su a wajen Dilshad takan tsige su da masifa. Daga sama har ƙasa ba ta sararawa. Har Hildan da ke kuri ma ba ta bar ta ba. Dan sosai ta karɓi mari ita ma a hannun Hajiya. Ga shi duk abin da aka mata a kan Bahi take laƙawa. Sai take ce ma Junnut ai dama ta gaya mata duk wani abu da zai fito ta sashin Bahiyya ba alheri ba ne. Ba don ma ta ga Jahan Khatun ba ta zaunawa a kan abin da Hajiya Indiran take musu ba. Hilda tunda ta yi zuciya ta bar musu gidan da kuwa, don kuwa haushinsu take ji. Abubuwa da yawa na damun Junnut game da su Bahiyya, amma ba ta cewa komai saboda tana ƙaunar ƙawarta har ila yau. Yanzu haka ba sa wani zama a gidan ita da Hilda. Yawo sosai suka buɗe. Wani zubin ma sai ka ji tamkar ba sa nan. Kamil shi ma ya dawo, amma hankalinsa duk ya fi zamewa a kan Bahiyya fiye da komai. To zagayowar ranar wata Juma'a ne lokacin Small Mom. Zagayowar ranar wata Juma'a lokacin Small Mom ta gama shirye-shiryen magunguna da wanka da gyaran jiki da suke tana yi wa Bahiyya. She is very much aware that Khan bai samu ba da lokaci ga matar nasa ba. Don haka suka kashe kuɗi masu yawa suka yi masifar tanadi ma jikin amaryar nasu ta duk hanyar da ya dace, wanda a yau ɗin nan suka fara aiwatarwa a ɓoye. Tsimi da kayan gyaran jiki masu tasiri su ake sa ta a gaba tana using kaɗan-kaɗan ba da yawa ba. Wasu tana sha, wasu tana wanka da su, wani ma haka za su ba ta tana tsotsewa har sai ya ƙare. Lokuta da dama idan za ta yi tsuguno, Hajiya Indira takan tsaya sosai a kanta. Tun ba ta so har ta fara sabawa. Wani zubin za ta ji jikinta a ɗaɗɗaure sometimes.
Zufar tafin hannu da ƙafa shi ke damunta. Dan tun da ta fara amfani da magunguna da na wankan, sai duk wasu ƙofofin ni'imar da ke jikinta suka shiga buɗewa da kansu. To daga sun haɗu da su Kamil, sai ka ji yana ta yaba ƙamshin da take yi. Saboda ƙamshin ya riga da ya kama fatar jikinta, yana neman ya zame mata jiki. Gashi ko zama ka yi kusa da ita za ka iya bambance ƙamshin sumar kanta da na jikinta. Kuma kowanne babu nayarwa a ciki. Haɗe da ƙarawar koyarwar kwalliya irin na Anty Murja. To idan Bahi ta fito, Hilda ba ta iya danne kishinta a kanta. Ta rinƙa jan tsaki kenan tana kushe ta. Shi kuwa Kamil tuni ya ji kawai ba zai iya daurewa ba. A yanzun idan Bahi na kusa da shi, har wani imagining ya aure ta yake yi. Gani yake tunda bai taɓa jin so na gaskiya a ransa game da kowacce kamar yadda yake jin na Bahi ba, tabbas ba zai ɗauki lokaci ba zai bayyana mata sirrin zuciyar shi. Hakan ya sa ya yi tattaki ya samu Junnut. Suka tattauna a kan maganar. Duk da ma tuntuni ta riga ta gano shi, amma tunanin yadda Jahan Khatun take nuna ba ta son Bahi ya sa Junnut ta ɗan nuna masa fargabarta. A duk abin da ke faruwa a gidan, she still respect and cherish her very. Ko kaɗan ba ta son ta ga Bahi a cikin wani matsala. A komai ma ita ba ta ganin aibin ƙawarta game da Hilda kuwa, ta bari kawai cewar tsanar da take nuna ma Bahin kishi ne kawai irin na ƙawance da bambancin ɗabi'a. Kamil ya ce shi dai kwanan nan zai gaya ma Bahi yana son ta, sannan yana so ne ya nemi aurenta lokaci guda, ba sai an ɓata lokaci ba. Junnu ta ce, in gaya mata kana ciki kenan? Ya ce a'a, akwai abin da nake planning, insha Allahu ni da kaina zan gaya mata komai. Ɓangaren Bahiya abubuwa sun fara ɗauke mata hankali, ga shi Dida ta daɗa ba ta goyon baya akan abin da Small Mom ke ɗaura ta a kai. Yau ma bata bar sashin da wuri ba, sai can yamma suka fito ita da Anty. Kamil shi ma ya zo har ya koma, yau ma sun yi hira sosai. Wani pink Sheraton suka sakaya a jikinsu ita da Anty, don iri ɗaya ta sa aka musu ɗinki. For the first time, simple fitted gown wanda ba a tila masa kwalliya ba. Tafiya suke yi, Small Mom ta sa a raka Bahi za ta koma side ɗinta. Suna ɗan hira da Anty Murja, a bazata sai suka jiyo sallamar mutum. Wani irin kallon da ya bi ta da shi sai da ta ji gabanta ya yi dukan tara tara. Ita ma sai ta yi tsam. Tana kallon yadda ya sake wasu shegun sirritaccen murmushi wanda bata san da itan yake yi ba ko da Anty Murjan ba. Anty Murja da sauri ta saki jiki ita kam ta isa gaban shi. Cikin yanayi mai nuna tsananin kewa ta faɗa jikin shi, ta rungume shi tana mai lumshe idanunta. Tana ɗan jinjinawa a jikinsa sosai. Amma yanayinsa bai yi saurin nunawa ba, sai ya ɗan tallafo ta da hannun shi, bai ce komai ba. Yana kallon ta. After like 3 minutes ya maida mata murmushinsa mai sanyi da tsada. Ya ce, tare da ke aka zo shi ne ba za ki faɗa min ba? Cikin silent dariyar tsokana ta kalli idanun shi tana murguɗa baki ta ce, la Aban, ashe haka ka girma? Wani harara ya jefa mata ya zare jikin shi ya juya ya bar wajen. Dariya ta fashe da shi ta riƙo arms ɗin shi. Cike da tsokana ta ce, that's like you. Yanzun na san da kai nake tare, I miss you. Aban, ko nema na ba ka yi. A take ta shagwaɓe masa, Bahi kam kanta ta mayar ƙasa tana ɗan satar kallon su duka. Bata san hakan Anty Murja ta saba da Kal ba. They are age mate, sun yi tashin sa'a. Don haka bata sha mamakin sabon su ba. Bai yi murmushin ba, ya jiyo kamar zai ja cheeks ɗinta ya amsa. Amma da ya ga Bahin na kallon sa, tuni ya haɗe rai ya basar da komai, sai ya ce, ina Hajiya Umma, bari na je, I will get back to you. A daidai zai wuce ta yi wani shaƙo azababben ƙamshin da ke fita a jikinta. Bai shirya ba ya kalle ta. Ta yi saurin ɗauke kai ta furta, barka da dawowa. He look at her kamar abin da zuciyarsa yake jira kenan. Wato ya ji sautin muryarta. Kayan da ta sa ma ya burge sa, amma baya jin yana da type ɗinta. Sa kai ya yi kamar bai ji me ta ce ba. Dan da ya bar gidan cikin kwanakin baya ma iya bacci ba tare da ta zo masa a dream ba. Gaba ɗaya ta dama ma ƙwaƙwalwar shi saiti har bai san ta yaya zai ɓullo ma al'amarin ba. Nan ita ma suka wuce da Anty Murja tana ba ta haƙuri akan cewa ta rungume mata mijinta a gabanta. Take cewa ashe shekarar ta 7 kenan rabonta da ganinsa, shi ya saka. Shi kuwa Kal ba ɓata lokaci ya nufi wajen Hajiya Indira ya rusuna, a duk da ma tana da zafin faɗa ga yara. Amma shi kam tana sakarta shi da yawa. Zuwansa ya ɗaura kansa akan ƙafafunta tana shafa kanshi tana tofa masa addu'o'i. Ta sa shi a ranta, tana son shi a ranta sosai. Wani zubin takan ce da shi ɗan baiwa. Ta Ta ce, "Na yi kewar ka, ɗana." Ɗan sarki jikan sarki, in a calming manner take shafa kanshi kamar ɗan jariri. Ya riƙo yatsun hannunta yana ɗan wasa da su cikin sauke ajiyar zuciya yana ce, "Ba za ki ce min za ki tafi gobe ba ko? Jiya mom take ce min ashe kin zo gidan nan. I really miss you. Za ki min madarar naki na sha har sai na daina jin ƙishi." To, ta yi murmushi ta ce, "Yanzu ma dan ba za ka yi bacci ba ne sai ka sha. Yanzu ma ba za ka yi bacci ba sai ka sha madarar Umma." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.